To ya za a yi musulmi ya zagi annabi? Yanzu fa muka ɗauki abin da duk muke gaya wa juna fa, in Allah da zai karɓi magana kowa daga cikin, wallahi da ba musulmi a duniya. A to waɗannan sun ce 'yan ɗariƙa shirka suke, 'yan ɗariƙa sun ce waɗannan maƙiyan annabi ne. To da mai shirka da maƙiyan annabi, ka gaya min wanda zai je gaban Allah a matsayin musulmi. To wai bai kafirta kowa ba? Yasa nake mamakin wani ya ce an kafirta shi. An kowa da za a ɗauki maganarsa, to kowa ya kafirta kowa. Dan kace mutum maƙiyin annabi, ka kafirta shi da ƙari. Domin duk maƙiyin annabi kafiri ne, kuma a cikin kafiran ma ba dukansu ne suke ƙin annabi ba. Tama za ka kalli musulmi ɗan uwanka saboda kuna da saɓani ka ce masa maƙiyin annabi, maƙiyi fa. Kai kuma saboda mutum ya yi abin da gane ka ce mushriki ne, shirka fa. Idan ka ce mutum mushriki fa baka da hujja, to fa kai ne mushrikin. Don wanda ka ce ma mushriki, ka ƙwace masa musulunci, ka ƙwace masa imani, ka ƙwace masa sallah da zakka da haji, ka fitar da shi daga musulunci, ka shigar da shi kafirci, ka hana a yi wanka, a yi masa sallah, a binne shi, a yi masa jana'iza, a raba gadansa, a yi masa addu'a, duk ka kore. Shi ne mushriki ai. Duk ba mushriki wannan. Ka hana shi shiga Maka da Madina ma. Domin innamal mushrikuna fala yaqrabul masjidal haram bada. To yanzu dan Allah, kalmar da take wurin hukunce hukunce ya kamata a faɗe ta da wasa? Kafin ka ce wa mutum mushriki, ka yi bincike sosai, ka nutsu. Haka kafin ka ce wa mutum maƙiyin annabi, ka yi bincike. Idan ka ce wa mutum mushriki ba mushrikin ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin kanka zai dawo. Wanda ya ce ma ɗan uwansa kafiri kuma ba kafirin ba ne, Annabi ce sai ta koma kansa, sai ka san yadda za ka yi da ita. Wanda ya ce wa mutum maƙiyin annabi kuma ƙarya yake, ba maƙiyin annabi ba ne, shi shine maƙiyin annabi, sai ya je gaban alƙiyama, ranar alƙiyama, saboda ka masa ƙazafi, ka ƙwace masa babban ni'ima. Ba da za don kuna saɓani da mutum ka kalle ka ce masa wai maƙi. Ina jin zafin kalmar nan, ka ce wa mutum wai maƙiyin annabi, kuma aka ga yana ta ƙoƙari sai an ba annabi, kuma ka ce ma maƙiyin annabi, shi kuma yana son annabi, ka ce masa mushriki. Waɗannan kalmomin guda biyu kun san dai ana faɗa ko? Yawwa. To wanne ne yake da daɗin faɗa? To duk gaskiya ne? Duk mai ɗariƙa mushriki ne? Duk ɗan izala muƙin annabi ne? To wanne ne gaskiya a ciki? Kai, wannan hatsari, ana cikin hatsari. Allah ana to yanzu kaga kenan inda za a ce eh to abin da yan izala suka faɗa gaskiya ne akan yan ɗariƙa mushrikai ne, abin da yan ɗariƙa suka faɗa kan izala gaskiya ne, maƙiyan annabi ne, to ina musulmi ya rage kuma a duniya? Ba musulmi. Dan Allah ya kamata mu yi wasa da kalmomin nan biyu. Kuma abin sai kuma a haɗu a runguma juna, a ci tare, a sha tare, a yi sallah tare. Kuma yan koma majalisin sai ya ce waɗannan mushrikai ne, wannan ya koma majalisin sai ya ce waɗannan maƙiya annabi ne. Kuma akwai mahaɗa. Da gwamna ya ce a zo, duk za a zo. Da shugaban ƙasa ya ce a zo, duk za a zo. Mu daina wasa da waɗannan kalmomin guda biyu. Wallahi ni dai ina ganin hatsarinsu. A ina tuhuma abin nan da kake yin sa ba daidai ba ne, zai iya bayuwa ko zai iya zama. Amma yanke mutum shirka da yanke mutum ƙiyayya annabi ma sai an kai shi kotu don a bashi dama. Ba kai ne zaka shiga majalisinka ka ce wani, sai dai ka ce wannan aikin yana nuna kaza, wannan aikin wanda ya shi zai iya zama ka, amma shi a ce ya zama, to yana buƙatar sai an masa iqamatul hujja. To wa yake iqamatul hujja? Kungiya ce take ko mutum ɗaya ko majalisar malamai? Dole sai kotu, don ita ce za ta yanke maka hukunci idan baka karɓa ba. Bisa malamai zaka ga duk waɗanda aka kashe a musulunci sai da kotu ta yi musu hukunci. Wanda ya ce Allah bai riƙe Annabi Ibrahim Khalil ba, ba sai da aka kai shi kotu ba. Ibn Arabi da ya ce Allah waye waye waye, ba sai da aka kai shi kotu ba. To Allah ya tsare.